Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 57. Ki amince, Ubangiji yana madakata, shi kuma ki mishi uzuri, kaidin mace yafi na shedan kaifi. Na ji muryar mama sun koyar da kaina na yi, jikina na rawa, ji na yi kamar bana fahimtar kaina, na ce na amince, but I have little requirements. Zama ne a ɗaya daga cikin kujerun falon, idanu na arfanci, zan muku aikin kuma insha Allah za a samu nasara, ina jin haka a jikina, amma sharaɗin farko babu ruwanku da cikin jikina. Na biyu dole ki bar min mijina. Na uku dole ki biya ni kuɗin ɗaukar cikin, sannan babu ke babu mijina. Kina buƙatar haihuwa, ni Bahaushiya mara galihu zan miki, ina nufin babu ruwanki da shi. Idan kina buƙatar shi sai kin tuntuɓe ni, idan yayi miki to, idan bai miki ba zan iya tafiya. Shiru suka yi tare da kallon juna suka yi tare da nutsa tunaninsu. Mahanur, ki ba mu lokaci mu yi nazari. Kar ya wuce awa ɗaya don zan iya gaya wa kowa ya ji abin da kuke buƙata da ni. Miƙewa na yi na bar musu fat ɗin. Ina shiga falon Ummi na zube a gurin na fara wani irin barci. Da ba ki haƙura da idan kin yarda, don ba na son nan gaba mu samu damuwa a cikin al'amarin. Na san yau da Husna ce ta kawo wannan shawarar, hatta familin ka za su amince, amma da yake ni ce na kawo shine bari ka juya min baya. Kar ka manta kai ka min alƙawarin zaka min duk abin da na ce idan na dawo, shine zaka juya min baya. Aikuwa ta sanya shi a gaba da kuka tare da ƙananan magana tana kuka, hada kayanta ta fara yar ko hannunta ta ƙwace, ya kuma riko ta tare da rungume ta ce shikenan, amma kin ji sharuɗanta, kin amince? Wani katon faint smile ta sake a fuskarta tare da sauke kanta a ƙirjin shi, tana ƙara jin dole ta dawo da shi hanyar da ya sauka, dole ta dawo da shi daidai. Daga haka suka tayar da shawarar in dai za ta yi nasarar cutar da ni ba ta da matsala. Kura mata ido ne cikin damuwa, idanuna suna dab da zub da hawaye. Ko yaya rayuwar duniya kowa dama yake jira a kai, ita ta fi ki sanin kanshi don ta sha wutar wulakancin shi, kuma gashi yau tana tare da shi. Ke ce baki san halin kishiyarki ba, domin ko bata da mutunci da sanin ya kamata. A baki na sakarya zaki ce ba za ki yarda ba, matsalar mijinki bai gama sanin ilimin addinin musulunci ba ne. Mu kuma iyayen shi ganin yana fama da cutar zuciya shi yasa ba sa iya tsawaitar mishi. Kina da option biyu da zaki iya rama. Na farko dole ki ajiye kishi tunda mijinki zai dawo hannunki, ko kuma ki ci gaba da kishi ki rasa shi, ta yi ta gana miki matsalolin rayuwa. Mama, ba ki ganin akwai matsala ɗaukar cikin? Murmushi ta yi sannan ta ce ta yaro kyau take ba ta ƙwargo. To ya kenan ita ta iya makirci sai ke ce ba za ki iya makirci ba? Kin san me ta gaya mishi? Da haka sharuɗin da na gaya musu ta amince, sai ki taimake ni ki rage damuwarsu. Wannan cikin da take buƙatar ki ɗauka shine makamanki, kar ki yarda ki ba da wannan damar, ki riƙe shi sosai, zan taya ki. Buɗe baki na yi zan mata magana, an ji hannun shi cikin riga na yana wasa da abin da ya fi damun shi kenan. Maki hannun shi na yi sannan na tashi tare da tsuke fuska na. Husna, mun amince. Ka ce mata ni ce zan sanya lokacin, ba ku ne za ku sanya min lokacin ba. Daga hakan na wuce ɗakin Ammi. Ban kuma jin ɗuriyarsu ba sai da dare ya zo mu je mu kwanta. Tunda muka shiga ɗakin na ga take taken shi, tuni na yi fuska tare da kwanciya a falo. Yana zuwa zai dame ni, na sanya shi a gaba da kuka. Ina gaya mishi irin abin da yake min tare da cutarwa da suke min. Ɗazun kuma sun ce na haihu musu, ga wulakancin. Duk masifa da mitan da kukan da na yi bai hana shi, sai da ya ci abin da ya samu kafin ya iya barci. Idan na zauna ina tunanin abin da suke buƙatar na yi musu, sai na kamar mun rena Ubangiji ne ko muna mishi bai iya. Sun bana son abin don ina shirin musu bayani ba zan yi ba. Mama ta bani addu'o'i na istihara na yi tare da azumi, ni ko alamar wani abu ban ji ba. Kawai dai na san za mu je gurin. Ummi ta yi ta yi ta san me ke damuna, na ki gaya mata har ranar da aka shirya mana tafiyan bayan sun roƙe ni. Tunda muka isa asibitin aka fita aka bar ni da likitan, dan mace ce. Yan tambayoyi ta yi min na bata amsa tare da dogon hira har muka shiga wani ɗaki, a nan na kwanta. Ta yi min alluran da zai sa ni barci, daga nan kuma ban kuma farkawa ba sai bayan awa guda. Cikin damuwa ta kalle ni sannan ta ce ba mu karasa aikin ba, aka samu matsala. Wata sati ku dawo. Haka na fito jikina a sanye inda ta musu bayanan da ta yi min. Muka dawo gidan, sharaɗi na bai fara aiki ba, don haka yau na sake mata mijinta, na ci gaba da zama a cikin ɗakin Ummi. Jiya ake bikin buɗe kamfanin kayan sawa na Zarmina Kid Fashions. Tun daga gawon ɗin da na saka zuwa sarƙa da yan kunne da warwaran da na saka, Ummi ce ta saya min. Sai Zarmina da aka Saka mata wasu irin kwalliya mai shegin kyau tare da wani gawa mai matuƙar kyau. Lokacin da muka je aka fara bikin da bana da ta gama sai da ranta ya ɓaci, domin ni na saka gawan ɗin amma na rufe jikina sosai. Bata ga 'yan kunne da sarƙar wuya na ba, a warwaran hannuna ta gani. Tana zaune ta ɗauki hoton kayan jikina da abin hannuna, ta shiga neman price ɗin kayan. Haka ta ci gaba da nema, da ƙyar ta samu kamfanin da Ummi ta siya min kayan, dan daga US ne. Shiru ta yi tana jin ɗaci a ranta, amma da ta tuna abin da za ta min bayan na haifa mata cikin sai ta sake dariya. Haka suka yi ta ɗaukar hoto da Zarmina, wacce bakinta babu komai sai wawulo, idan ta yi dariya sai ka ce tsohuwa. An yi taron buɗewa lafiya, domin ko lokacin da Dabana ta ga sunan Zarmina bakin ciki ya sa ta ta yi ta shan ruwa. Har aka tashi ita ma tana hango ita ma ta kusan samun yaronta, don ta ruwan likitan da za ta yi abin ta tabbatar mata ɗa namiji ne za ta biya ta. Abin bai kuma damunta ba sai da aka ce an baiwa yarinyar kuɗi na hauka. Nan ne hankalinta ya kuma tashi, tana mamakin wani irin arziki Ummi take da shi ne haka. Kafin mu bar gurin sai da ta sha kwalba uku ta giya. Ina hankalce da ita a raina ce za ki mutu da bakin ciki na kuwa, muna nan da ke mu zuba. Har aka tashi taron ba mu samu kanmu ba sai da bakin Ummi suka tafi. Bayan kwana 7 muka koma nan, matar ta kuma shiga da ni ɗakin da aka kwantar da ni, ta min allura, sannan ta kama aikinta. Tana gama aka fito da ni ina barci, to ban san inda kaina yake ba. Tun 12 ya dace na farka har dare wajen ƙarfe 2. Tsoro ne ya kama su, duk da asibitin babba ne kuma sananne. Sai aka shiga damuwa. Har ya kira Ummi ya gaya mata bani da lafiya ne tun safe, to ga ma a asibiti an kwantar da ni. Hankalinta ya mungun tashi tunda ta zo take musu kallon tuhuma, amma ba su nuna alamar rashin gaskiya ba. Har aka gari ya waye ban farka ba sai da na cika lokacin da aka min allura. Ina farka na zuba masu ido ina kallon kowa. Kafin na miƙe da bana ta kai hannu za ta taɓa ni, na buge mata hannu, don wannan bugewar sai da zoben hannunta ya cire tare da faɗuwa. Da sauri ta bi zoben ta ɗauka tana soke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya. Shigowa abban sai ya miƙa biya hannu suka yi modification, sannan suka shiga tattauna akan abin da ya dame ni. Lokacin da Dada ta zo, ritsa shi ta yi tana tsare gida kamar za ta rufe shi da duka, dole ya sunkuyar da kanshi. Wannan kafiran ta sanya ka a gaba, dole mu taya ta da addu'a don ta gama suɗe maka zuciyarka, baka iya fahimtar kowa sai ita. Na kira mai kama da fadar Kirsimeti, wannan munafukan banda farin fatar ta da baka gayyato ta ba, tabbas da sai bala'in ta yafi haka, don an nemi tsutsar shadda za su gaya min me kuka yi wa 'yar mutane, ko sai na haɗa ku na ci bantayen uwayenku. So mu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.